أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya gare shi, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Gashi Allah cikin baiwarsa da taimakonsa ya cika mana ɗaya daga burace-buracenmu na ɗaga addinin Allah, ya haɗa mu da juna a wannan masallaci mai albarka, inda shugabanmu na majalisar malamai na jihar Borno, a Sheikh Madu Mustapha, yake gudanar da jagoranci da yada ilimi ta hanyar karantar da Alkur'ani mai girma da fassarar Alkur'ani ɗin ta yankan shakku, karantar da sunna ta manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam, wato hadisansa waɗanda ya fasarta Alƙur'anin da su. Wani gurin ya faɗa da bakinsa mai tsarki mai daraja, har idan mai ruwayar hadisin zai yi bayani sai ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An san wannan hadisin Annabi faɗarsa ya yi da kalmominsa masu tsarki, ya yi mana fasarar littafin Allah. Wani gurin kuma sai mai ruwayar hadisi ya nuna mana ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata aiki kaza, sai ya nuna manzo alaihi salatu wassalam ya aikata kaza, wato mu sahabbai muna nan, kunna bi mahadarin nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma yadhkuru rawi fa fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kaza wa kaza. Wannan aikin shi ma fasara ce ta yankan shakku da manzo ya yi ta a aikace.
Wani lokacin kuma sai rawun ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza wa kaza, na ga Annabi alaihi salatu wassalam yana aikata kaza da kaza. Kaga ita ma fasara ce da manzo Allah ya yi ta da aikinsa gaba ga sahabbai don mi koyi da su, ko kuma su sahabban su bayyana cewa mun aikata kaza da kaza bi mahadarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na nan ya halarta ya ga muna yi, kuma ba su ce sai ya hana ba. To kaga Annabi ya tabbatar yin hakan daidai ne. In aka hada, ita ma fasara ce ta yankan shakku game da yadda za mu gudanar da musulunci. Wani lokacin kuma sai a ɗauko littafi sai a karantar da mu sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda ya zauna da sahabbansa, ya yi hulɗa da su, mazansu da matansu, ga yadda ya warware matsaloli ta masoyansa sahabbai ɗin, ko kuma ga yadda munafukai suka yi sanda yana raye, ga yadda ya yi da wannan matsala, ko kuma ga yadda kafirai suka yi don su ɓata kiran, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware. To wannan sirar ma an aka ɗauko ta gaba ɗaya sai ta nuna mana yadda duniya gidan aiki, lahira gidan karɓar sakamakon aiki, ga yadda Annabi ya aikata, ga yadda ya warware. Har Turawan nan da Yahudawa, wanda bai ƙasa a gwiwa ba ya yi karatu, wata rana sai kaga sun ɗauki alƙalami da kansu, ba an sa su tilas ba, sai ai manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yana raye, duk jagwalgwalar rayuwar duniyar yau zai iya warware ta yana shan madara ko shayi a minti 5. To kaga su fa ba wai sun musulunta ba ma, amma da yake karatu daban jahilci daban, in suka yi karatun sai su ba da wannan shaidar, kamar yadda mai magana ke cewa shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida wal fadlu ma shahidat bihi al'ada. Dukkan abokan gaban manzo alaihi salatu wassalam, saboda yana isar da musulunci, su da karan kansu da sauran talikai duka sun ba da shaidar fifiko da Allah yawa shikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bi fadlihi ci ne akan gaba cikin dukkan talikai. Zaben Allah ne, masanin kowa, masanin komai, shi ya zaɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah kuwa baya zaɓen tumun dare, don ya san kowa kuma ya san komai. To a jama'ar musulmi, da yake shugaban malamai ya gaya mun an samu mintoci gwargwado don za mu cika wani alkawari wanda da wuya in wuce saura kwata ko saura 20 kafin liman ya zo a yi isha, mu sai mai tamu a can, don shi cika alkawarin dole ne. To amma daidai abin da shi shugaban malamai na zo na tara ya yi bayani, da yadda shugabanmu na gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi suka yi bayani, da abin da muke ji yau da gobe, da wani abin lura wanda kar kowa ya yi manta. Farkon darasi Farkon aya, farkon sura da Allah ya saukar cikin Alkur'ani mai girma, littafin Allah, manzan wato zancen Allah, ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah saka da alheri. Jama'a, wannan umarni ne na aikata kaza, wanda ya ba da umarni da wannan fi'ilu amrin shine mahalicin kowa, mahalicin komai, Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wanda ya ba umarnin kuma shine zababben Allah, shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Sai Allah ya ce da shi iqra, yi karatu. Kuma da yake karatu, duk da gatan ma'aiki alaihi salatu wassalam da zai ba da umarni ya yi karatun, sai ya turo ta halin wadda zai biya masa, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Ya zo da wahayin cewa iqra, ikaratu. In ka duba yadda aka yi mana bayanin yadda wannan umarni ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne, kamar umarnin da aka bani ni ban biya shi na iya ba, kamar yaya ake yi. A nan kuma ya nuna mana kar wani a zo za a karantar da shi karatu ya ce ani na iya, tunda wanda a talikai ba mai darajarsa, abinda bai sani bai ce ni ba mai karatu ba ne. Aka tambaye shi game da tashin alkiyama, matar sa'a, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min sa'il. To wa kuma ya saura da zai bugi ƙirji bai san abu ba ya ce ya sani? Ba dama. Aka ce sai aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya kai wani mataki na wato gajiyarwa, sannan ya sake shi, ya maimaita iqra, ya sake cewa ma ana bi qari, ya sake riƙe shi, ya kai wannan tsananin ya sake shi, ya maimaita iqra, ya sake ce ma ana bi qari'in mayawa uku ko huɗu, sannan ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda shi Allah akan kowane abu shine wakili mai kariya, mai tsaro. So da haka da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. To kaga shekara sama da 10 Allah ya nufe ni da jagoranto al'ummar musulmi ahli sunna, yan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mun zo wannan birni namu na Maiduguri, cibiyar gudanar da mulki ta jihar Borno, ƙasa mai albarka mai alheri, inda tun muna yara da Bahaushe ya ce za mu gabar, to zai taho na karatun Alƙur'ani kenan. To ko mutanen Borno, Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya, shugabannin da talakawan, malaman da almajiran, iyayen da kakannin, 'ya'yan da jikokin, da tattaɓa kunnaɗin da inhuhu. Kun ga Wato guri ne mai albarka da alheri da ya ciri tuta da ilimi na Alƙur'ani. Inna hadhal qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي أن الذين لا يؤمنون هم عذابا أليما.
Ta jama'a, Allah ne ya ce inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alƙur'ani, yahdi, yana shiryar da talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wacce yake ita ce mafi miƙewa ɗoɗar daga wan gurin da mai bin alƙur'anin yake har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi Firdaus da rahamarka. Alƙur'ani yana cike da alherin duniya da lahira, wato domin yana bayar da labarin faranta rai na albishir, wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihati, yana bayar da albishir ga wanda suke aiki nagari. Wato me albishir din? Yace anna lahum ajran kabira, tabbas suna da wani irin lada babba. Allah ka ba mu da rahamarka. To kafin mai nisa, tun da ba lokaci, jama'a, Islam zai yiwu ba ilimi? Za a iya yin Islam ba karatu? Jama'a, aiki nagari da mummunan aiki abu ne mai wuyar ganewa, ko da gaskiya da ƙarya ai ba su haɗa kama ba. Haka ne ko ba ka ba? Sadaka, Allah baya umarni a mugun aiki. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Tabbas Allah baya umarni da mugun aiki. To duk wani mugun aiki, jama'a, bai kai jahilci ba. Ko akwai mugun aikin da ya fi jahilci? Banda jahilci, ya za a ruɗi mutum ya ɗauko gyati masa da kakarsa da matarsa da aure da shi kansa, a buga ganga su taru su yi rawa, ba kunya, ba mutunci, ba hangen nesa? Ana iya cewa umarnin Allah ne a yi rawa ɓaɓar-ɓaɓar? To kaga Allah baya umarni da mugun aiki. Ɗaya. Jama'a, a ina muke a nan masallaci? Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Mu je har ƙarshen hadisin, tunda shugaban malamai ya nuna min lokacin da za a tsaya. Ba ta yadda za a yi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane su taru fi baitin, a wani ɗaki, min biyutin lahi, daga ɗakunan Allah, wato masallatai. An kira su Baitullahi tashrifan lil masajid, saboda girmama masallaci. Illa yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna koyar da junansu tsakaninsu da juna littafin Allah. Wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba illa nazalat alaihimus sakina, tabbas sai nutsuwa ta zo musu. Wato yanzu ku duba wannan gurin, dubi dubban mutanen da suke wannan masallaci da ake mallakabi da masallaci mai Imam Al-Bukhari, inda shugaban majalisar malaman, wato Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Borno, Sheikh Modu Mustapha yake darussa. Ka duba dubban mutanen, kowa kaman akwai tsuntsu a kansa da yake tsoron kar ya yi motsi tsuntsun ya tashi, saboda nutsuwa ko da mai ja. Me kake tsammani da ana kaɗa ganga, da ana ihu, da an gauraya sahun maza da mata, yana jin wance ce fa kusa da shi, tana jin wane ne fa kusa da ita, za a samu nutsuwar?
To kaga hanya Allah daban, ta shaidan daban. To ya jama'a, daga cikin mugun aiki kwai hana karatu. Shi yasa sama da shekara 10 na gayyato mutane, na ce ga barna tana faruwa a jihar Borno. Dama tsutsa goro ba ta kama minu sai marsa. Yawa, marsa marsa sai Maryam, ji Hausawa. Gana gana sai a fulo. Don wanda yake abin da yake babba mai girma, to tsutsa gora sai ta je ta kama ƙato marsa, ga minu bata kula shi ba. Don haka da shaidan ya ga Borno gurin ilimi, gurin karatu, sai ya kawo wa musulunci hari. Ya ce ku je ku ce kar ai karatun boko. Don Allah, da karatun Arabiya da karatun Hausa da karatun da ake da Kanuri da na Fulatanci da na Turanci da na mutanen China, wane karatu ne ya zo ba ta hannun annabi daga annabawan Allah ba? Gurin da babu karatu gurin jahilci, rundunar shaidan ke can. Duk gunda kaga ilimi, tushensa daga annabawa ne. To in mutum ya zo ya ce kar kai karatu, to duk cikin macuta a duniya da lahira ba kaman wannan. To da haka sai mutane da rididididi, kar ai karatun boko, me kuke so? Suka ce sai na Muhammadiya. Na Muhammadiya ne? Idan karatun Muhammadiya za a yi, yana cikin wani littafi? Alkur'ani mai girma. A wani guri ne in mutane sun taru suna karanta littafin Allah nutsuwa za ta sauka musu? A masallatai. Haka ne? To sai mutum ya zo masallacin sai ya jefa bom, sai ya ce maka Islam yake yi. Inda ba mahaukaci ba ne kai, ya kamata ka yarda da wannan? Na ce jama'a, ku zo mu tafi Maiduguri mu kai gudunmawa. Shaidan ya dira, ya lalata kwakwalwar samari, yana bakin ciki da su, zai raba su da Alkur'ani, zai raba su da ladabin Islam. Jama'a, ku taho mu tafi Borno. Ranar kusan yanzu ina Maiduguri, wallahi wani ugurin daga mu sai namu ya namu, mu kaɗai a titi. Ina wane, ina wane, suna ƙarƙashin gado. To yau ka duba da aka jajirce wajen karanta Alkur'ani mai girma. Ya mutanen duniya, ya mutanen Najeriya, ya mutanen Afirka, ya mutanen Maka, Allah ya kawo nutsuwa cikin jihar Borno. Ga mu a Borno muna karatu hayya ma. Sadaka jama'ar musulmi, duk ran da ake son nutsuwa mu karanta Alkur'ani. Saboda haka Boko Haram ba Islam ba. Da aka zo aka yi, aka tsaya muna karatun Alkur'anin, wallahi da 'yan jaridu da masana sun bani labari akwai manya-manyan matasa da dattijawa da aka ruɗe su da Boko Haram da kansu. Wasu sun zo sun ce mun tuba, mun dawo ga Allah. An yi ko ba a yi ba? Akwai su a cikin Barnan nan ko babu? To Allah ya ƙara wa gwamna, wato Baba Gana Umara Zulum. Barin yi wato abin da na yi taƙaddimu ma haƙuhu ma ta'akhiru ma haƙuhu ta taqdim, ban ce professor ba. To Baba Gana mala sani ne, shaidarsa ta firamare ce, ta sakandare ce, ya yi diploma, ya yi NCE ne, ya kai ga jami'a digirin farko, ya yi na biyu, ya yi na uku. Kai masu digirin da kansu sai da suka ce kai shehun malami ne, profeso ne. Ilimi ko jahilci? Tsakaninmu da Allah, rukon Wato Professor Babagana Umara Zulum ga gwamnatin jihar Borno ai ya zamanto ɗaya tangan da miliyan, domin ya riƙe jihar a lokaci mawuyaci. Allah ya nuna wannan nawa ne, na dawo da nutsuwa lokacin rikawar wannan gwamna. Na faɗa don ganin idansa ne ko don an yi haka? Allah ya mar albarka, Allah ya muku albarka. Allah ya ɗauki jagorancin jihar Borno na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya ba mutanen kirki, su Malam Madu Mustapha, mataimakinsa Malam Zakariya, da shugaban gudanarwa Injiniya Muhammad Zanna Ahmad, da 'yan majalisar gudanarwa da ta malaman da mazanmu da mata, mataki bayan mataki. Kuma ya ɗauko ɗaya daga cikinmu wanda tun yana ganiyar samartakarsa na san muna almajirci da shi, muna tafiya gurin wa'azi tare da malam a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Kuma Allah ya sa mun san Madu Mustapha, Allah ya sanya wa Madu Mustapha sona kuma saboda Allah. To yau gashi har yanzu wato Allah ya sake maimaita mana shugaban malamai mai albarka, mai kyan hali, mai sanyin hali, mai haƙuri, mai haɗo kan jama'a. Allah ya ƙara wa jihar Borno albarka. Allah ya ƙara majalisar malamai gudanarwa da ta 'yan agaji albarka. Kuma muna rayuwa lokacin da shehunan Borno suka ba mu gudunmawa don ɗaga addini. Duk lokacin da muka rabo malaman tafsiri, idan mun zo da shehu wanda ya rigaya da wanda yake kai yanzu, suna riƙonmu riƙon albarka, riƙon alheri. Allah ya raya gidajensu, Allah ya ƙara musu albarka. To jama'a, alkawari kaya ne. Namar alkawari saura 20 in tsaya, ya kamata in cika. Ba don haka ba, ba don haka ba, ba don haka ba. Allah ya taimake mu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Bakin rai bakin fama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi da nufi. Ubangiji subhanahu wata'ala shi karɓa sauran ayyuka da suke gaba ga malam, Allah ya ba da ikon kammalawa, Allah ya taimake mu. Sai haɗuwa ta gaba cikin yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.